Bismillahirrahmanirrahim. Raunin duniya, babi na shida. Ta fahimci kowane taku a rayuwa akwai abokin yinsa, akwai sauyawar yanayi da ta zame wa jiki da rayuwa dole. Dole sai an aiwatar da wasu abubuwa ake samun wasu abubuwan. Dole sai an gusa koda da taƙi ɗaya ne sannan ake samun wasu sabbin damarmakin suke shigowa a rayuwar ɗan adam. Gayunta na ɗaya daga cikin abin da ya sake sa ma mata mummunar shaida da kuma mummunan zato daga bakunan mutane da dama. Zaton da ya kamata ya ƙona mata rai, ya sanya ta fidda ƙwalla masu zafi. A maimakon hakan sai dai kawai ta murmusa ta kuma motsa ta barka a wajen da salon abun nan da ke nuni da bani da lokacinka. Tsaf ta gama duk wani shafe-shafe nata, ta kuma gyara gashin nan mai tsananin yauƙi, sheƙi da tsawo. Ta dame shi cikin ribbon mai ɗan girma, abin da ya sake bawa ainihin kamanninta fita ras kenan. Ko da ta buɗe ma'ajiyar kayanta, tsayuwa ta tana tunanin suturar da ta dace da jikinta a wannan lokacin. Shaƙe take tab da tarin sutura na alfarma masu tsada da ko da ba a gaya maka ba kai kanka ka sani. Suturun da a tashin farko zaka san sun fi ƙarfin wanzuwa cikin wannan wardrobe ɗin, kamar sun fi ƙarfin ma a ce akwai wani cikin gidan da ya mallaki masu darajar su. Juya zagayayyen idanunta ta yi tana ɗan lumshe su kaɗan zuwa ɓangaren abaya, sai da ta gama nazarinta sannan ta jawo ɗaya daga ciki. Egyptian abaya ce mai asalin daraja da kuma kyau wadda kuɗinta ya tasamma 40,000 da 'ya'ya. Sam sutura mai tsada ba damuwarta ba ce, tana iya mallakar ta a duk sanda ta yi marmari ko kuma muradin hakan. Da sanyinta ɗin nan da yake cikin halittarta take ɗaura belt ɗin da abayan ya zo da shi bayan ta saka ta farko ta kuma ɗora alkyabbar da abayar ta zo da ita. Siririn mayafi ta zaɓa ɗaya da ya dace da rigar, ta yi rolling mai kyau da ma'ana. Take zagayayyar fuskarta ta fito cif tsakiyar veil ɗin, sai ta kuma duba handbags ɗinta da ke rataye sama da 15, kowacce da takalminta mahaɗi a ƙasanta. 'Yar ƙarama ta ɗauko ƙirar kamfanin D&G da takalminsa. Ta natsa gaban madubi ta ɗauki turarenta ta feshe jikinta da shi, sannan ta zari wayarta ta jefa a jaka tana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Jakar ta ajiye tana jawo tea flask ɗinsu tana ƙoƙarin buɗewa bayan ta je falo. Bata fiye son cin abinci da wurwuri da safe ba, to amma kuma tana tunanin zai yi wahala idan ta fita ɗin ta iya tsayuwa ta ci komai, ta san halin kanta da kanta sarai. A tsaitsaye take kurɓa, kyawawan idanunta zuba fes saman ƙaramar waya mai keypad da ta ɗora saman cinyarta tana ta ƙoƙarin kiran wata namba. Bugu biyu aka ɗauka, muryarsa ta bayyana cikin wayar da wani irin shauƙi da ɗoki. Da wace irin sa'a yayi na waye gari ne yau? Ya Allah, ya faɗi yana zama gefen gadon bedroom ɗinsa. Takaitaccen murmushi mai ƙaramin sauti ta sake tana kai kwaf ɗin bakinta. Can ƙasar ranta wani abu yana yawo gami da kai kawo a ciki. Gaba ɗaya ta manta da rayuwarsa. Ta so kuma ta goge shi a babar rayuwarta ta gaba ɗaya. To amma da ta tuna wani abu sai take ganin ya kamata ko yaya shi ma a bashi darasi. Ina kika shiga don Allah, ina kika ɓoye hakan? Duka waɗannan tambayoyin ba su kamace ka ba, tunda dai gani ɗin na kuma kira, ai sai ka ajiye su ko? Haka ne ranki ya daɗe, ya amsa ta da sauri ba tare da ya damu da yadda matar shi ke tsaye saman kanshi tana duban sa cike da ƙunar zuciya da takaici ba kuma. Za ka iya samu na nan da mintuna 10 a gaban Flavors na gadon ƙaya? Ta jefa masa tambayar tana ajiye kwaf ɗin hannunta daidai sanda yaron ya ɗaga labulen falon bayan ya turo ƙofar ya shigo. Washe mata baki yaron yayi, abin da ya sanya ta murmusa tana miƙa masa hannunta da ke ɗaure da agogon fatan da ya kwanta a jikinta sosai. Gefe guda kuma tana sauraron amsarsa. Ko mintuna 5 kika ce zan yi ƙoƙarin kawo kaina. Yayi, sai ka ƙaraso, ta amsa masa tana ɗan kau da wayar ba tare da ta kashe kiran ba. Wace ta yi kiranka, ina za ka je? Wallahi baka isa ka fita a gidan nan ba. Sautin muryar matar ya ratso ta cikin wayar. Lafiyayyen zagin da ta ji ya fita a bakinsa ya sanya ta datse kiran ba tare da ta shiryawa hakan ba. Ta lumshe ido tana jin yadda ƙirjinta yake ƙuntata. Har yanzu yana nan a yadda yake, har yanzu babu wani abu da ya sauya shi. Kalaman da ke kara kaina a kwanyarta kenan. I'm sorry, I'm sorry, ta faɗa murya can ƙasa tana motsa labbanta. Sanyin hannun yaron da ya taɓa nata hannun ya saka ta buɗe ido. Har ya ƙaraso inda take ba tare da ta ankara ba. Antin Huda, ya kira ta da sunan da ya saba kiran nata. Ka ci abincin safe? Ta tambaye shi tana duban sa. Girgiza kai yayi da sauri. Sai ta juya gefenta tana masa nuni da doguwar yatsarta. Ɗauko wancan plate ɗin ka cinye duk abin da yake ciki, na bar maka. Da zumuɗinsa ya juya ɗin yana nufar wajen. Zama yayi sosai bayan ya buɗe ya ga abin da ke cikin. Soyayyen chips da ragowar soyayyen ƙwai ya fara kaiwa bakinsa yana murmushin jin daɗi. Ƙananan surutai da muryarsu tun kafin su kai ga isowa falon shine ya ja hankalinta. Ta kafa ƙofar falon da kallo har zuwa sanda suka yaye labulen suka bayyana. Yana gaba tana bin sa a baya. Idanun shi akan ta sanda yake shigowa zuwa cikin ainihin falon da yake da bambanci da sauran falukan da ke gida. Ita ma shi take kallo. Kamar yadda suka bambanta a kamanni da mahaifinta, haka suka bambanta a halaye da kuma ɗabi'u. Kai kai kai, ubanka, cire shi daga bakinka, tashi!
Matar da ke biye da shi a baya ta furta a zabure bayan shigowar ta ɗakin. Idanunta kuma suka faɗa a kansa sanda yake cin chips ɗin hankalin shi kwance. Ɗeba idanunta ta yi daga kansu ta maida kan yaron da ya tsorata sosai saboda ya san halinta. Bashir ya miƙe tsaye har farantin chips ɗin da ke saman cinyar shi ya faɗi. Tsararrun dankalin ciki da ya yi saura ya tarwatse a wajen. Gewaye su yayi da gudu-gudu zai fice yana matsawa daga wajenta, amma duk da haka bai tsira ba. Bayan uwar harara da take narka masa, sai da ta bi shi da rankwashi tana cewa, "Ban san inda ka ɗauko kwaɗayi ba don ubanka, sai dai daga can ɓangaren uban naka, don mu nan ba makwaɗaita ba ne. Masu kwaɗayin ma addu'ar shiriya muke musu. Ba za ka jaza mu masifa ba cin abincin da aka haɗa da kuɗin haram. Ina zaman lafiya na. To muddin za ka ci gaba da shigowa ɗakin nan kuwa sawuna alkafa zan maida ka gidan naka uban." Ta yi magana tana daga tsaye tana kallon ƙofar da tuni ya riga ya fice daga ita. Ɗauke dubanta ta yi daga kanta don gugar zana irin wannan ba kasafai ta fiye damunta ba. Idan da sabo ta jima da saba da ita ɗin, ta kuma zame mata jinin jiki. "Ni zan fara gaida ki ko ke ce za ki fara gaida ni?" Muryarsa ta dada hankalinta daga duniyar tunanin da ta fara nausawa. Fararen idanunta ta aza a kansa, mutumin da ke a mazaunin mahaifi a gare ta, wanda ya kamata a ce a yanzu ba su da tamkar shi, ko da bai yi ya mahaifin nasu ba, amma ya zamana ya toshe wani babban kaso cikin gibi da rayuwarsa za ta samu. Ƙaramin bakinta ta motsa wanda sauri yakan kira da shegen bakin rashin ɗa'a da rashin mutunci. Da wannan muryar tata da sautin ta ke cike da sanyi da natsuwa ta ce, "Ina kwana kawu?" "Lafiya ƙalau na kwana, sai uban baƙin ciki da takaicinki da ke shirin halakar min da rayuwa." Ya furta cikin hargagi tamkar dama yana jiran ta gaishe shi ne. Har yanzu dogon yatsanta yana saman labbanta yayin da ta kafa mutumin da ta kira a yanzu da kawun nata da idanu. Tana ɗan motsa yatsan nata saman leɓenta tana kuma nazarin fuskarsa, furucinsa da ma motsinsa. Ko sau ɗaya bata taɓa ganin mutunci, kima da martabarsa ba, daidai da misƙalar zarratin bata taɓa ɗaukar shi da wani babban matsayi ba. Abu ɗaya ta sani, komai lalacewar fura ta fi kashin shanu. Komai kashinsa da zabgewa gami da lalacewar martabarsa a idanunta, sunan shi kawunta kuma ƙani ga mahaifinta. Mai da idanunta ta yi ta lumshe kawai kamar yadda ta saba. Ta san me ya sanya shi wannan zuwan, wani ɓoyayyen buƙatarsa ne da ke a ƙasar rai da bai samu biyan ta ba. Ta tuna haɗuwarsa ta ƙarshe da shi a wancan satin da ya wuce. Dama ta sani ba zai haƙura ba, shine zai fake da wasu abubuwa da shi kansa ba kuɓuta ya yi daga su ba. Ya zo ya samu wannan matar da ƙiyayyarsu ta jima da yin tsiro da jijiya a cikin jikinta. Ta kai ƙarshen maganar a ranta sanda take buɗe idanunta saman fuskar Bibo. Haɗuwa idanunsu suka yi waje ɗaya da nata, ta juyo ƙwayar idanunta tana watsa mata wani kallo. "Ki daina kallona da waɗannan tsayayyun idanun naki na rashin kunya masu kama da idanun mage. Kai ya kamata ka tsaya a kanta saboda tana jawo wa bawan Allah zagi wanda ya jima da mantuwa ya manta da ya zauna ma a duniyar. Amma ina kyautata zaton kullum ta Allah sai mala'iku sun tada shi zaune sun nuna masa ƙazanta da ɗiyar cikinsa ke aikatawa. Ya rasu ya bar yara sama da 18 amma ba wanda ke hana masa kwanciya lafiya a kabarinsa sai ke. Ai wallahi Allah wadai da haihuwar ɗiya irinki. In dai haka haihuwar take gwara mutum ya zauna haka." Tana magana tana jujjuya hannunta guda ɗaya gami da yarfe shi, idanunta a kafa a saman fuskarta, kamar yadda ita ma tunda ta fara maganar ko sau ɗaya bata ɗauke dubanta daga kan Bibo ba. Maganganun nata sun kai mata iyaka, tana jin ta gama ɗaukar iya abin da za ta ɗauka a iya wunin yau, saboda haka a nutse ta miƙe ƙafafunta, ta sauka ƙasa, ta miƙa hannunta ta ɗauki handbag ɗinta ta miƙe tsaye tana gyara rolling ɗin mayafinta. "Fita zan yi kuma ina da buƙatar na kulle mana ɗakin kafin na fita. Idan ba damuwa ko za mu koma tsakar gida mu ƙarasa maganar a can?" Ka ji ko? Dama ai na sani babu wani sauran wanda take gani da kima a duniya. Yau ko da Fatima za ta dawo duniya bata isa ta juya ta ba bare Alhaji. Ta yi saurin cafa zancen, wani irin juyowa ta yi gare ta ta zube mata manyan fararen idanunta. "Kamar baki ji me na ce ba ko? Na ce mu je tsakar gida mu ƙarasa, ban kai ga furta cewa ban da lokacin sauraro ba." Ta mata magana dalla-dalla tana kallon ta. Sosai Bibo ta kafe ta da kallo, har yanzu babu abin da zai sauya ta. Wannan rashin shakkar da rashin tsoron suna nan rubuce ɓaro-ɓaro a cikin ayyukanta da dukkan motsinta. Dakiyarta da shariyarta da ɗaukan abu mai zafi ta wulwula shi ta soya masa mizani idan ta so. Idan ta fito kawo ƙofar kawai zaka ja jam lock ɗin zai shige, ka same ni a ƙofar gida muddin baka wuce minti 5 ba. Ta yi furucin sanda take taka za ta fice a falon tana riƙe da veil ɗin abayarta da ya zame tana ƙoƙarin gyara rolling ɗinta. "Tashi mu je na same ta a waje ɗin in ji da wacce hujjar za ta kare kanta kuma." Ya furta dukkan jikinsa na nuna zumuɗi da ƙaguwar ya ga ya bi ta. Da kallo Bibo ta bi shi tana daga zaune a kujerar ba tare da ta motsa ba, bakin ciki yana kashe ta. A yau tana jin kamar ta tashi ta rufe Rufa'i da duka. Yau ya tabbata mara amfani kwata-kwata a gare su. Ko na yi gaba kya rufe musu ɗakin. A zafafa ta miƙe tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. In zauna in yi me a nan?
Allah ya sawaƙe, ai ni tawa son zuciyar bai fara sauka har ta kan kayan haramun ba. Ya ji ta sarai, ya kuma san da biyu take maganar. Sai dai a yanzu baya jin yana da lokacinta. Duka tunaninsa yana ta'allake akan Sabrin. Ya san halinta sarai, muddin ya haura mintunan da ta ɗibar masa, ya yi imanin daga sai zai iya zuwa ya tarar ta wuce abinta. Tana rungume da hannayenta sanda take tsaye a ƙofar gidan nasu ta bashi baya. Fuskar nan da ke shimfiɗe da wani irin kwarjini yau ɗin cakuɗe take da ninkin rashin fara'a da walwala na tun asali da aka santa da shi. Har tsakiyar zuciyarta take jin wani abu yana tsakirinta, duk da yadda iskar da ke yawo sararin subhana ke kaɗa doguwar riga da ɗan mayafin saman kanta, tana watsa daɗaɗɗen ƙamshin turaren da ke tashi a jikinta. Turaren da ita kanta yake sanya mata nutsuwa da kwanciyar hankali. Daɗinsa ya sanya ta zaɓe shi a matsayin turarenta na dindindin. Ta kalli agogon hannunta, ya ci minti 4 cikin minti 5 ɗin da ta bashi, don haka ta fara takawa sannu a hankali tana matsawa daga gaban gidan. Tun bata yi nisa ba ta jiyo taku da kuma muryar kawun nata. Ba ta da buƙatar kallon fuskarsa ko doguwar magana ta haɗa su. Buƙata gare shi za ta sallame shi, kamar yadda tun tale-tale, kamar yadda tun can baya ba shi da amfani a gare su, a yanzu ma ba ta tunani akwai wani sauran amfani da yake da shi a rayuwarsu. Don haka ta saluɓe jakarta, ta zuge ta zaro wani abu daga cikin kuɗin da ya yi saura a ciki ta dunƙule a hannunta tana jiran isowarsa. "Ke Sabrina, ke Sabrin," ya haɗa da ƙwala mata kira tamkar ya bata bashin kuɗi tana kuma shirin gudar masa da shi. Ranta ya sake ɓaci, ta tsani kwakwazo. A banza ma idanun 'yan unguwar da duka kunnuwansu har ma da hankulansu suna kanta. Kowane motsi ko taku nata a biye suke da shi, sauraro suke, jira suke na samuwar dukkan wata dama da za su samu abin magana a kanta. Wannan ya sanya ta ɗan saurara daga tafiyar da take yi tana dakon isowarsa. Ko a sannan tana iya ganin idanun tsirarun mutanen unguwar da suka samu sararin fitowa da safen kamar ita yana kara kaina a kanta. Irin wannan kallon nasu gare ta ya zama tamkar jarabi ko masifa cikin rayuwarsu. Akwai abubuwa da yawa ta san da ake son gaya mata, amma babu wannan fuskar. Bata ga dalilin zallar rashin adalci irin nasu da suke gwada mata ba, suke kuma gwada wa rayuwarta. Sun sani hannu duka da ƙafafunsu sun tankwaɓe ta, sun kuma tankwaɓe rayuwarta a sanda take da tsananin buƙatar su. A yanzu kuma da ta yanke ma kanta bata da buƙatar su, a sannan su kuma suke ƙoƙarin dawo da ita su danƙwafar da ita. Suka kuma fidda makamansu da harsunansu wajen illata mata gangar jiki da zuciya. "Me na samu?" Ya iso gare ta yana tambaya sanda motar da take da tabbacin waye a ciki ke dab da isowa inda take. Kowane mutum da za ta yi mu'amala da shi ko kuma ta yi mu'amala da shi ɗin, sau ɗaya tak take masa wani karatu a takaitaccen lokaci. Fahimtar waye kai, meye ƙudurinka, meye motsinka, menene manufarka da sauran dukkan wani abu da ya shafi rayuwarka yana zama rubutacce cikin shafin ƙwaƙwalwarta. Bata fiye manta abu ba, haka bata missing target sai dai idan bata nufaci abu ba. Ta baya ta miƙa masa kuɗin sannan ta fara takawa zuwa ga motar da tuni ta iso inda take har ma ta samu wajen tsayuwa. Daga inda yake a zaune ɗin yake jin kamar gilashin window ɗin motar ya masa shamaki daga kallonta, duk da yadda yake tarwai yake kuma iya baka daman gano komai da ke ta wajen motar. Duk da haka yana jin kamar ya rage ma idanunsa armashin kallonta. Don haka ya kasa haƙurin isowarta, ya sanya hannu ya sauke dukkan gilashin nasa ƙasa. So ɗaya tak ta taɓa ganinsa ido da ido, amma ta haddace shi tsaf tun daga abin hawansa har zuwa halayya da kamanninsa. Kakkaura kuma faffaɗa da zaka iya kiransa mai jiki sai dai ba cancan ba. Ma'abocin iya ado sosai da murza hula ta zauna a kansa kamar shi yake saƙa ma kansa ita. Yadda turarensa da shigarsa ke da kyau da tsari, haka ma kalaman bakinsa. Sai dai kash, daidai da wucewar daƙiƙa guda bata taɓa jin wani abu mai kama da so, ƙauna ko bege nashi ya tsarta a ranta ba. Wai shin meye soyayya ne? Ita kanta jerin kalmar soyayya da yadda mutanen duniya suka ɗaukaka ta na ɗaya daga cikin abin da ke sanya ta dariya ko da bata shirya wa hakan ba. Shirme shine cikakkiyar ma'anar da take ganin yafi dacewa da a kira ta, ko kuma cuta. Idan akwai sunan da ya fi haka lalacewa ma, a nata ganin daidai ne a kira ta da wannan sunan. Yadda yake tsare ta da kallo ya sanya ƙirjinta ya dinga suya, duk kuwa da cewa ta saba da irin wannan shegen kallon. Kwarjininta na ɗaya daga cikin abin da ya sanya take tsira daga guba da dafin maza, duk kuwa da cewa ita da kanta take tsalle ta afka tsakiyar tarkon bisa tsananin lissafinta, ta kuma samu sa'a da nasarar zame kanta cikin salo da kuma ƙwarewar iya wasa. Da hanzarinsa ya fito ya zagaya don buɗe mata ƙofar motar. Hakan ya bawa kawu da ke lafe yana kallon komai ƙare masa kallo. Iya shaddar jikin yaron nan kawai ta ishe ni jari wallahi. Wannan tsinanniyar yarinya yanzu me aibin wannan da ba za ta aure shi ba? Ya tambayi kansa da kansa yana nanike da kuɗin hannunsa. Idanunsa ya aza a kanta bayan ya buɗe mata motar, sai ya sakar mata murmushi. Ta ɗan lumshe ido tana ƙaƙalo nata murmushin cikin dauriya da son maida masa. Gefe guda zuciyarta na cike fal da ƙarin wani mamakin akan ɗa namiji.
Ta tuna kalamansa akan matarsa ɗazun-ɗazun nan, amma a yanzu gashi a gabanta ita kamar zai narke. Ta yaya za ta yadda ta yi aure a duniya? Ta yaya za ta bari zuciyarta ta kamu da soyayyar wani namiji? Ya za a yi ta banzatar da lafiyar zuciyarta cikin soyayyar wani? Soyayyar halittar da babu tausayi ko jin ƙai a tare da su. Halitta mafi son kai cikin halittun duniya gaba ɗaya. Halitta mai tsananin mugunta da son cutar da halittar mace 'yar uwarta. Ba za ta iya sadaukar masa da murmushinta na dogon lokaci ba, duk da cewa fake smile ne. Da haka ta zama jiki ta shige cikin motar, ya mayar ya kulle yana soke ajiyar zuciya. Yana jin duk duniya ba wanda ya kai shi sa'a a yau ɗin. A kujerar direba ya zauna yana ƙoƙarin tayar da motar, amma duka ido da hankalinsa yana kanta. Ina muka nufa, my life? My life? Ta sake jaddada magana a ranta. Ko ina ya baro matarsa ta sunna da har ita ya dankara mata wannan suna? Wannan ba bakon abu ba ne a wajenta, sai dai har yanzu mamaki da lamarin maza bai gama sakinta ba. SAMHD Store. Ta amsa masa a nutse tana gyara agogon hannunta da ya goce. An gama, ranki ya daɗe, ya faɗi cikin zumuɗi yana tayar da motar. Sun jima akan hanya yana tauna abin da zai ce, don a takaitaccen saninsa da ita mutum ce mai matuƙar tsari, nutsuwa da aje komai bisa gurbi. Baya so ya kwafsa kamar wancan karon, baya so damarsa ta sake kubce masa, duk da cewa har kawo yanzu bai san me ya aikata da ya rasa wancan damar a wancan karon ba. Ya ji babu daɗi ainun saboda ya ƙwallafa rai sosai a kanta. Ta yi wa zuciyarsa wani mahaukacin kamu. Ya yi tsammanin kuɗinsa da ajin mataki na rayuwa zai saya masa ita cikin ƙanƙanin lokaci. Sanin da ya yi wa 'yan mata kenan a yanzu, ballantana ita da ke da kyau da aji. Sanda yake wannan tunanin nata nazarin da karatunsa duka a kansa yake, yadda yake ta rejecting kiran da ke faman shigowa wayarsa a jejjere. Duk kiran da zai shigo sai ya katse shi. Tuna hankali da kuma jikinta ya bata wanda ke kira. Idanunta ta ɗan lumshe, ko da yaushe su ɗin ne dai, cin wahala, ƙasƙanci, tozarci da kuma walaƙanta zaune cikin gidajen aure. Ko me kuma zai fito ya je su ɗin yake afkawa. Zan iya cewa wani abu? Ya tambaya a ladabce yana murza sitiyarin motar cikin ƙwarewa. Kafin sannan ya kamata ka ɗaga kiran ko? Ta faɗa idonta akan fuskarsa. Motsawa kaɗan yayi yana duban wayar ta ƙasan ido. Bai zaci ma ta lura da hakan ba. Haushi ya soma kama shi akan kiran da take masa babu ƙaƙƙautawa. Ya san zancen gizo baya wuce na ƙoƙi, tunda bai jima da fita a gidan ba, ya san kuma abin da ya fito ya baro a gidan. Tarin damuwa ce da matsaloli kawai take ɗauke da shi, ya furta yana jan tsaki. Har tsakiyar ranta ta ji saukar magana, ta lumshe ido kaɗan tana buɗe su. Yana nan ɗin a haka, yana nan a yadda ta karanta. Ta yi ƙoƙarin ture shi daga shiga layinta. Ta yi ƙoƙarin hana shi shiga cikin tarkonta don baya cikin irin mazan da ta zana bisa layi da gurbin rayuwarta. Ta so ta bar shi ya samu mai hukunta shi a gaba, amma tun da har ya sake dawowa cikin rayuwarta cike da karsashi da zumuɗi, to ta yi imani hukunta shi yana cikin ƙaddararta ne. Ba kuma za ta ƙyale shi ba, a wannan karan sai ta hukunta shi yadda ta saba hukunta maza irinsa. Maza irinsa ba sa tsira daga tarkonta, ba sa tsira daga kamunta, haka nan ba sa tsira daga hukuncinta. Cikin salo na dabarar da yake gani kamar ba za ta gane ba, ya latsa wayar ya kuma jefa mata maganar da ta fi damunsa. Hanan, wannan karan ba zan bari ki kubce min ba. Ni ma ba zan bari ka tafi ba, ta furta a bakinta bisa mizanin ma'ana ƙwaya ɗaya tak da hankali zai iya fahimta, amma kuma an aje ajiyayyar ma'anar da ake nufi da magana a ƙasan zukata. Wani irin daɗin da ya sabbaba masa lafiyayyen murmushi ya ziyarce shi. Bai taɓa kawowa ko kusa a ransa samun wannan gaggawar nasara a kurkusa haka ba, amma kuma sai wani sashe na zuciyarsa ke gaya masa. Da kyau ko matsayinta za ta sauko a yanzu fa mata ke neman mazan aure idanu rufe. Huɗubar da ta shiga kunnensa kenan kuma ya yarda da hakan 100%. Amma Hanan, ban ga alama ba. Ban san ina ne mazaunin da kike rayuwa ba, gida, unguwa da sauransu. Gaggawar me kake yi? Kada ka samu damuwa, ta amsa masa tana jin ya gimshe ta daga gaba ɗaya. Tana jin ta damu ƙarshen zaman su ya zo. Ta ƙagu su isa Samhak Store ya aje ta ya bata sarari. A hankali ya kutsa motar babban harabar kantin sai da dukkanin kayan buƙatar rayuwa, wanda zai fi kyau ka kira shi da kasuwa a sauƙaƙe amma kuma a zamance, ba abin da ba su haɗa ba na kayan buƙatu, tun daga tufafi zuwa kayan masarufi. Wajen na da matuƙar girman da idan ka kira shi da duniyar siye da sayarwa, girmansa ya sanya yake da mashigu daban-daban da kuma guraren fita mabambanta. Cikin tafkekiyar haraban wajen ya aje motarsa, ya kashe ta cikin mutuwar jiki da kasala yana waiwaiwa inda take zaune, tana ƙoƙarin rataye jakarta gami da ɗaukar wayarta. Idan ba damuwa, zan ɗan taya ki tattaki zuwa ciki, don na ga wajen kamar cike yake da maza da yawa, ni kuma ina kishin na barki ki fita ke ɗaya a kan leminki. Ya furta cikin kulawa da wani irin narkakken so da ke ragargaza zuciya. Da wani sassanyen kallo ta jefe shi, ƙawataccen murmushin nan da ke ƙawata fuskarta da kuma leɓɓanta ta sakar masa. Ta rausayar da kai gefe tana juya idanu, so take ta sallame shi a iya haka, ba ta buƙatar doguwar damuwa. A lokaci irin wannan da ta kai ƙarshen mission ɗinta.
Ko fita unguwa ba kasafai take damunta ba, sai idan buƙatar hakan ta taso. To amma haka nan ta ji akwai buƙatar ta fita, akwai kuma buƙatar ta fita ta yi musu siyayya. Baka da damuwa akan duka wannan, wannan Hanan ɗin ba komai idanunta ke kalla ba ballantana su burge ta. Ta bashi amsa a taƙaice.